Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke bawa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu game da tallata 'yan takarkarinsu da uwayen gidansu. Shirin kuma kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da shafi tsaro, tattalin arziki, game da gayyato muku ƙwararru masana harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, game da masana akan falsafar siyasa da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau cikin shirin za mu tattauna dambaruwar siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, wanda tuni jam'iyyu sun ɗaura harama, inda suke tuni suka yi nisa wajen shirye-shirye, inda wasu jam'iyyun ma har sun fara wato a fitar da 'yan takarkari da za su tsaya musu takara a wato kan madafun iko daban-daban a zaɓukan shekarar 2027 da yake ƙara karatowa. A wasu jihohin waɗannan zaɓuka na fidda gwani wadda suka zaɓa na yin maslaha ko kuma zaɓen Hajiya bayan Talatu, Talatu bayan Husaina, Mary bayan wato a Blessing, wadda hakan aka yi ganin cewar ya bar baya da ƙura a wasu jihohi. Amma bari mu kalli wasu jihohi da abin ya fi ƙyamari, wasu jihohin kuma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu, domin kuwa an samu sulhu ta hanyar maslaha da kuma zama lafiya. Wannan za a iya cewa ƙwarewa ne na haɗa kan 'ya'yan jam'iyya na shi mai girma gwamna, musamman jihar Kebbi, jihar Borno, jihar Kano, amma dai shi ya ɗan bar baya da ƙura wadda har aka samu kashe-kashe. Da waɗannan ne muka gayyato ƙwararre kuma matashin ɗan siyasa, kuma wanda yake ɗan asalin jihar Kebbi, mazaunin birnin tarayya Abuja, wadda yake harkan kasuwanci da kuma siyasa da dai makamantansu, wadda yake ba kowa ba ne illa Honorable Umar Jakada.
Sani Umar.
Honorable Sani Umar Jakada. Honorable, ina maka barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai, ya gajiya.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu yaye kallabin shirin da batun da ake ta cece ku ce a kai dangane da zaɓukan fidda gwani, wadda dokar zaɓe na shekarar 2026 ya ba da zaɓi ma jam'iyyu cewa su je su yi zaɓe, ma'ana babu delegate, a je a yi zaɓe Alhaji bayan Hajiya, Hajiya bayan wato Maryam bayan Aisha da dai sauransu. Idan ka kalli wannan zaɓuka na fidda gwani da aka yi wasu jihohi ta da ƙura da kuma zaɓen delegate da ake yi, wanne ne fi wanda kuma ake ganin cewa watakila a iya cewa za a iya komawa gare shi?
To alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul Fatah, abin da zan ce a kai shine da yake mu jihar mu ta Kebbi mun samu daidaituwar haɗa kan 'yan takarkaru, a yan consensus before a ji filin da gwani. So shi mai girma gwamna da yake muna godiya gare shi, so gwamna ne jartacce wanda yake kishin al'ummarsa, wanda kuma ya haɗa kan gaba ɗaya 'yan takarkaru waje guda. Kafin a je, kafin lokacin primary election yayi, sai aka zauna da 'yan takarkaru gaba ɗaya, aka tsaya aka yi magana, aka yi maslaha da tare da kowa, sannan aka ji aka tantance kowa. So bayan haka kuma kowa ya yadda.
Na'am. To kana ganin cewar kenan wani irin hikima da dabaru na mai girma gwamna da ya tattara kan kowa, wadda babu hayaniya, babu cuta, babu cutarwa, kowa aka yi abin nan cikin lumana?
So hikima da dabaru tare da haɗin kan sauran iyayen fati kamar Sanata Muhammadu Adamu Aliero, Sanata da Yahaya Abdullahi da sauran magabata, ko in ci iyayen jam'iyya da shi chairman party na APC. An bi mutane, an zauna da su, an yi ta meeting, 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 matakai matakai an ɗauka akan wagalar lurat yasa Allah ya ba mu nasara.
Na'am, to kana ganin abun ayaba mai girma gwamna ne yadda ya haɗa
Ya kamata a ba musu saboda ya namijin ƙoƙari.
Na'am. To bari mu kalle, tun da ka fara karin kumallon cikin shirin da batun siyasar jihar Kebbi, bari mu ɗungura jihar ta Kebbi gabaki ɗaya mu yada zango a wajen. Mu kalli yadda ake ta kiraye-kiraye na shi mai girma gwamna a Dr. Nasir Abdullahi Kauran Gwandu, wanda ake na cewar ya dawo ya ƙara wato tsayawa a karo na biyu. Watakila aya cewa an gwada an gani ne, kuma Abin da ake nema an samu, ake neman Ƙauran Gwandu ya dawo karo na biyu ya sake yin gwamna.
A to, alhamdulillah.
Na'am.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma da Nasir Idris Kauran Gwandu, gaskiya muna alfahari da shi a jihar Kebbi, saboda tohar shi a jihar Kebbi ya muna ayyuka. Idan ka duba, muna da four emirate. Akwai Gwandu Emirate, akwai Zuru Emirate, akwai Yauri Emirate, akwai Argungu Emirate. Babu inda mai girma gwamna bai je ya aiki ba, ka gane?
Na'am.
So ko ina ya fasa ta, ko ina ya aiki. Ya ba da tallafi, ya taimaki al'umma, ya ba da abinci, ya ba da taki ga manoma, ya ba da kayan aiki ga manoma, kuma yana da alheri. Duk wanda ya san mai girma gwamna ya san shi da alheri. Duk wanda zaka je ya ce akan mai girma gwamna, sai zai ce ai mutum ne mai alheri, mai son al'umma, mai son mutane, mutum ne wanda baya manta alkhairi. Idan kai masa abu ya sani, ba zai manta ba. To shi an nasarar da muka samu. Kuma in Allah ya da, muna fata zai ci zaɓen shekaru na biyu in Allah ya da. Babu wata matsala ko ta damuwa insha Allah.
Baka fargaba akwai
Ba na fargaba gaskiya. Ban tunanin ɗaya daga cikin wata local government wadda wata fatan adawa zai ci insha Allah a jihar Kebbi.
A Honorable Sani, idan ka duba fa akwai jam'iyyun adawa a jihar Kebbi wanda suke da tasiri, musamman ma jam'iyyar ADC, wadda kuma dan takaranta zai iya kasancewa a tsohon ministan shari'a ne na Najeriya, Malam Abubakar Malami.
A mafi yawancin mutanen da kaga suna postan a media, mafi yawancin su ba su da katin zaɓe. Kasan kuma shi abokin adawa, duk abin da ya ana ganin shi. Kafin ci ne ko?
Eh.
Amma kowa, duk wani dan jihar Kebbi wanda ke kishin jihar Kebbi, wanda ya san dan jihar Kebbi ne, ya san da Nasir Idris Kauran Gwandu ya aiki, ya taimaki al'umma ta ko ina, ta kowane fanni ya taba. Har ka gehen ilimi da gehen ko haka ya yi taimako gehen ilimi. At least ya ɗauki mutane aiki mataki na health. Ya ɗauki mutane aiki bila adadi, da yake banda normal nambobin da ya ɗauka aikin, amma ya san dai fiye da 200 da wani abu ya ɗauka aiki. Gefen ma education an ɗauki mutane aiki da yawa. Ya yi SA tsaye sama ga dubu nawa yanzu, 3,000 da wani abu ne ma yi, saboda banda wannan lambobin a kaina.
Na'am. To misali, ba ka ganin cewar Abubakar Malami zai iya zama barazana ga nasarar da kuke hankoron
To kasan shi abokin adawa bai da ƙarami, bai da kaɗan. Duk da abokin adawa yake yana iya barazana, amma wannan kasan ai barazana ce, sannan alamun nasara ce. Duk lokacin da zaka samu nasara a rayuwa, zaka ga abubuwa na da yawa sun zo maka a rayuwa. Kafin ci ni ko? Wannan ai ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne.
Kuna ɗauka haka ga wani ƙaramin
Kamar ba komai ba ne gaskiya. Saboda a ce muna tuntuwan local government, ban tunanin shi dan takarar fatan adawa yana da kowace local mutum biyu wanda za su iya tsamai, wanda za su kai mutum ɗaya ko mutum 100 ko mutum 1,000.
Amma ba ka ganin, Honorable, mutumin da ya yi minista na tsawon wasu shekaru, ka ce duka ƙananan hukumomin nan bashi da mutum biyu da za su iya tsaya masa? Ba ka ganin cewar
To ai lokacin da ya yi minista, mutanen da ya taimaka ba 'yan siyasa ba ne, ba masu al'umma ba ne. Mutanen da ya taimaka kuma shi ɗin ko 'yan kasuwan ba kowa ya taimaka ba ai.
Kasuwa ya taimaka?
Kalilan ne mutane ya taimaka lokacin da ya minista. Abin da ake nufi da siyasa, ya zan kowace local government kana da mutum biyu ko uku wanda za su kashe maka miliyan 100, ko za su ko a ce kana da mutum ɗaya ko biyu ko uku wanda suna da mutum 1,000 bayan su ko fiye da mutum 1,000. To shine a siyasa. Ko kuma ce a matakin ward kana da wasu mutanen da adda mutane. Kafin ce ni ko? Wannan duk ba abin damuwa ba ne, in Allah ya da za mu samu nasara. Ai na je kwanakin baya, idan ba a manta ba, na dan leko jam'iyyar ADC. Duk da ke ban yanka katin ta ADC ba, na sai na leko wasu abubuwa daga baya kuma na dawo a jam'iyya ta, uwar jam'iyya ta ADC.
To ma iya cewa Honorable Sani shi ma ya taba zamiya, kafarsa ta zamiya, ya nemi ya fice daga jam'iyyar shi mai girma gwamnati ta jam'iyyar ADC da kace ka leko.
Eh, na leko ne.
Kafarka ta zame ka kusa
A ba zamewa ba ne, na ce in kwaso wasu abubuwa ne kuma na kwaso na dawo fati na.
To leƙen asiri ka je kenan.
Na je leƙen asiri gaskiya.
To kuma ka samu bayanan leƙen?
Kuma na samu bayanan da ya kamata in samu.
To
To anan abin ma shi ya ƙara bani ƙwarin gwiwa cewa za mu yi nasara insha Allah.
Na saboda
Idan ka duba 'yan takarkarun da aka sa ko a kowace, kamar misali mu fara da Santos, kamar shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero, aka san jihar Kebbi shine uba gare mu. Misali, kaga jagora ne kuma uba ne, yana da al'umma sosai. Kowace lokacin government Kebbi sai yana da al'umma saboda ya rasa mutane. Idan ka duba shi ma Mallamawa wanda an ka ba sanata na Kebbi North, shi ma ya taimaki al'ummarsa da Kebbi North, ya taimaki al'umma da yawa. Idan ka duba shi Janar Jafaru Gajeri wanda an ka ba, tun kafin ya ce zai yi takara yana taimakon al'ummar Zuru. Kuma Zuru sun san shi, har ma ya wuri din yana taimakon su. Saboda ai asalin mahaifiyar shi ai ya wuri ce, shi Gajerin.
Na'am. To amma Honorable, ba ka ganin cewar ana dab da tafiya a je a yi zaɓen fidda gwani sai aka jiyo wani sanata mai ci ya fice daga jam'iyyar ku ta APC? Shin ba ka ganin cewar akwai rashin haɗin kai ne da su damuwoyi watakila?
Rashin hankuri ne. Saboda kafin ya fice ai an zauna da shi an yi magana. Ko an zauna an yi tsari kafin ya fice wannan jam'iyyar APC. An zauna an yi tsari, kowa ya sa hannu tare da yarjejeniya, an yadda, an yadda.
Rashin haƙuri ne kawai kuma. Kuma ya ce bai zai samu nasara ba ai.
Kana ganin ba bata masa aka yi ba ko kuma an masa fin ƙarfi ne wataƙila?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
To wanda aka kawo a matsayin kujeransa zai iya yin abin da shi ya yi?
Zai iya abin da ma shi bai yi ba, saboda dama Jafaru Gajere wanda aka kawo wannan kujerar shi mutum ne wanda yana son al'umma kuma yana da alkhairi. Kuma tun kafin ya zo, tun kafin ya ce zai yi takara, yana taimakon al'umma.
To menene bambanta shi Dr. Nasiru Kauran Gwandu da kake ta yaba shi da sauran 'yan takarkari a jihar ta Kebbi?
To abin da ya bambanta su, mutum ne shi wanda ko da yaushe mai girma gwamna cewa yake ai alkhairi, ko da yaushe burin shi ai alkhairi, mutanen da ya taimaka yana cewa su taimaki mutane. To haka shine an bambanta shi da sauran 'yan takarkaru. Duk mun yi gwamnoni da yawa jihar Kebbi, an ba taɓa gwamna irin shi mai alheri ba. Na san in kana gani ya da yawa, kana ganin abubuwa da yawa wanda ake na Kebbi State.
Lalle ina bibiya.
Duk da ki su shi yan adawa, shi dan adawa bai da ƙarami ai, ka gane, yan adawa ne ke ƙoƙarin lalata abubuwan da yayi. Bayan kuma ya taimaki al'umma, ni dai a sani na tun da na fara siyasa ban san wani gwamna wanda aka yi wanda ya taimaki al'umma ba irin ne.
Na'am. To me yasa kake son shi gwamna har kake ganin cewa zaka iya ba da komi naka ya dawo karo?
Abin da sa nake son shi saboda yana son al'umma, yana kishin al'umma, yana tausayi. Mutum ne mai tausayi. Mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai kishin al'umma.
Na'am. To jihar Kebbi jiha ce wadda ta yi shura wajen harka abin da ya shafi kasuwanci, noma da kuma kiwo. Amma wannan harkoki na batun maganin tsaro da ya dawai bai arewa maso yammacin ƙasar nan, wadda ba jihar Kebbi ba, akwai makwabtanta irin jihar Zamfara, Sokoto da kuma su jihohin Katsina da dai sauransu. Shin wani irin mataki ka ga mai girma gwamna ya ɗauka na wajen daƙile harkar sha'anin tsaro a wajen samar da tabbatar da zaman lafiya?
Alhamdulillah, da yake dai sai in ci jihar ba ita bace ta ɗaya ko ta biyu a wannan abun da ya zo ya faru. Kuma sannan wannan ba mai girma gwamna ba ne, ba laifinsa ba ne. Amma mai girma gwamna sai yana ƙoƙari kan harkar tsaro. In yau aka ce an yi abu gari, za ga sauran tuna jami'an tsaro. Saboda shi kishi ne ya za a yi al'ummar shi ta samu zaman laya da kwanciyar hankali. Idan baka manta ba, kwanan baya magana ya ce shi jihar shi akwai tsaro. Tabbas akwai tsaro jihar shi. Kuma yana kula da tsaro.
Maganganun 'yan adawa ne.
An ganin adawa ne. Sannan kuma wanga abu ai ba jihar Kebbi ɗaya kaɗai yake ba. Jihohi da yawa na Najeriya ya zagaya in dai harka ce ta Ta rashin tsaro.
rashin tsaro.
Kuma girma gwamna bakin gudu yana bakin ƙoƙarin shi.
Na'am.
Wannan magana da nake da kai ba wadan ina samu ba dan na samu zama da shi ba. Bai ma san ni ba sosai ba, mu da ma wani guttan da shi da ni shi. Haka kawai kishin kishi dai na ga, saboda na ga yana da kishin Kebbi State kuma da kishin talakawa, yasa kawai nake ƙaunar sa.
To mu leka karamar hukumar da ka fito ta Zuru, shin ita Na'am, to akwai menene wani abun da aka amfana na demokuraɗiyya a wajen?
Ta Zuru dai. Eh to, ka san da yake yau ne mu ake kamar tsarin primary election da su local government.
zaɓen
Amma kafin a je primary election an yi consensus tsakanin shi Faruku Abubakar Mai Sudan da shi Honorable Umar Mai Gandi. So da shi Honorable Umar Mai Gandi dama already shi coordinator ɗin mai girma gwamna ne na cin zaɓe kafin gwamna ya zama gwamna. So da yake dai ban san dalilin da yasa gwamna ya haka ba, amma gwamna ya fi ni sanin dalilin da yasa haka, saboda shi Umar Mai Gandi yana da kusanci da shi. Yana yawa akwai abin da yake son ya mishi kuma yana son ya aiki tare da shi, ko zai bashi wata kujera ne, ban sani ba.
Kwarai da
To shi Faruku Abubakar Mai Sudan dama shine dan majalisar da a sama. Kuma yanzu aka tsaya aka yi sulhu, aka bin mishi, zai koma karo na biyu.
Zai koma karo na biyu. To amma akwai abin da ya yi a karamar hukumar wadda za a iya cewa wannan yankin, wadda a iya cewa al'umma sun amfana da
Tabbas, ni shaida ne, ya ɗauki at least ya ɗauki mutane sama ga 80 da wani abu scholarship na karanta. Akwai health technology, akwai NCE, akwai polytechnic wanda yake biya masu scholarship. Kuma akwai inda ya gina makarantun ne a can ƙauyukan sun local government, ya dan gina kuma borehole na ruwan sha.
Na'am. To baya ga waɗannan, idan muka kalli irin abubuwan da suke ta faruwa a gida Najeriya da dai makamantansu, ta ina jihar Kebbi ta yi zarra ma sauran jihohi 'yan uwan da sawanninta misali?
So inda ta yi zarra, kasan muna da harka ta noma. Mun samu ci gaba ta harka ta noma. So ƙasar mu ƙasar noma ce.
Eh, an inganta harkar noma?
Muna da noma sosai.
Na'am, to ina
Kamar su a ce su local government din na fito. Ta ɗaya daga cikin local government inda ake noma, ko in ce ita ce kan gaba.
Na'am, a arewa ko kuma a jihar ta Kebbi?
To a jihar Kebbi ma har a arewa, tunda mafi yawancin ma in ce arewa, sun ce Kebbi State ita kan gaba. Inda ana maganar noma, mu ne kan gaba ai.
Na to ya batun maganan samar da taki da abubuwa na kayan iri da kuma horar da manoma din noman zamani da dai makamantansu?
Ai mai girma gwamna ya ba da tallafi sosai. Ina ganin wata 2 da suka ci zuwa wata 3 ya ba da tallafi ga manoma. Kuma ya isa kowace mazaɓa an ba talakawa, saboda mai girma gwamna cewa yayi babu kwamishina, babu SE, babu dan majalisar jiha, babu dan majalisar tarayya, babu wani, duk wani mai kujerar gwamnati kada ya taɓa kayan nan. Kayan talakawa ne, kuma kayan sun isa ga talakawa.
Bakin gwargwado kuma talakawa suna masa addu'a. Duk inda zaka je zaka ji ana yabon mai girma gwamna saboda alkhairin shi. Mutum ne wanda yake son alkhairi, mutum ne kuma wanda yake alkhairi.
To baka ganin Na tun ka ya zama gwamna.
Tun kafin ya zama gwamna.
To yaya menene karɓuwar ta jam'iyyar ku ta APC a jihar ta Kebbi da kuma shi mai girma gwamna ɗin?
To karɓo ta, a ce sanatocinmu gaba ɗai suna tare da mu. Gwamna huɗu a cikin jam'iyyar APC. To ya za ka yi tunanin kuma har mu faɗi? Kuma gwamna Musa Ido Ɗakin Gari yana ciki, Sanata Adamu Aliyu yana ciki, Atiku Abubakar Bagudu, Minister of Budget, yana ciki, da shi gwamna. To ya za ka yi tunanin kuma jam'iyyar mu a ce za ta faɗi? Wayannan mutane babu cikin su babu wanda bai da mutum sama ga 7,000 ila ko 20,000 at least, wani misali ne maka.
Tsofaffin gwamnoni.
To ya za ka yi tunanin cewa har a ce jam'iyyar mu ta APC tana faɗuwa zaɓe?
Ba za ku iya faɗuwa.
A ba za mu iya faɗuwa ba in Allah ya yarda.
Na'am, to lalle sai da zuci Allah ba da sa. Masu kallon wa shirin na siyasar ma yake nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda muke tattauna dambarwar siyasa da yake ta faruwa a wato jihohi daban-daban da kuma irin abubuwan da suka faru, tare da Honorable wato Sani Umar Jakada, wadda yake dan siyasa ne kuma dan asalin jihar Kebbi, mazaunin nan birnin tarayya Abuja. Za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin zai dan sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muke tattauna dambaruwar siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, da yadda muka yaye kallabin muka nausa wato jihar ta Kebbi, inda muka kalli wasu ayyuka da shi mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake yi, da kuma irin yadda abubuwa suke ta ƙara wato kasancewa, musamman ma yadda gwamnan ya yi mai yiwuwa wajen ganin cewar ya tabbatar da samun zaman lafiya a jam'iyyar tare da sauran mahukunta jam'iyyar na ganin cewar an yi zaɓukan fidda gwani cikin wato lumana da kuma kwanciyar hankali, wanda hakan kuma ya tabbata. Amma me yasa zaɓen fidda gwani na wannan shekaran na APC ke ƙara tsauri ga tsofaffin 'yan siyasa, musamman ma a wato a zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar da na shekarar 2026? Za mu iya cewa ya aika wani saƙo ne mai ƙarfi a siyasan ƙasar nan. Yanzu aiki da abin da ka gani a ƙasa sun fi muhimmanci fiye da riƙe mukami kawai. Ba wai ka zo ka Abuja ka riƙe wani mukami a wata ma'aikata shikenan kai dan siyasa ba ne. A'a, muhimmanci fiye da riƙe wato a shekarun baya da 'yan majalisa da masu riƙe da mukamai da dama sun kasance suna dogaro ne da ƙarfin siyasa da aminci ga jam'iyya domin samun tikitin komawa majalisa ko kuma wato komawa kan wani mukami da dai makamantansu. To domin samun tikitin dawa takara ba tare da wata matsala ba. Amma wannan karo fa lamarin ya canza zani da dai sauransu. A jihohi da dama dai wakilan jam'iyyu da masu ruwa da tsaki sun fara tambayar waɗanne ayyuka ka aiwatar, me kai lokacin da kake riƙe da makaman iko. Mutane sun ta tambaya. To kenan yanzu ya danganta da abin da kai a lokacin da kake riƙe da makaman iko. Mu leka mu je mu kalli dan majalisar tarayya mai wakiltar Suru a can jihar ta a nan majalisar wakil dokoki ta Najeriya, da kuma irin yadda a yanzu ya samu tiki na Suru da Bagudu ko?
Suru da Bagudo ko?
To ya samu tikitin komawa dawowa majalisa karo na huɗu idan Allah ya bashi nasara a zaɓen gama gari. Shin me kawo je ya yi wa al'ummar Suru da Bagudu har ma suka tabbatar masa cewar babu hamayya kuma za su ƙara zaɓensa? Wannan shi kenan shine ake nuna cewar karo na huɗu.
So alhamdulillah, shi Honorable Bello Kaoje mutum ne wanda yake taimakon al'ummarsa. Tunda Allah ya sa aka zaɓe sa, bai taɓa wata 5 bai dawo gida taimaki al'umma ba. Yana zuwa ya ba da tallafi iyaye mata da kuma sauran al'umma. Kaga ya ba da tallafin keke ɗinki, injin ban ruwa da power tiller, ya ba da freezer, ya ba da motoci, ya ba da mashina.
Duka shi ɗaya?
Duka shi ɗaya. A jihar Kebbi da babu wani ɗan majalisar tarayya wanda ya kai shi aiki.
To a da ko a yanzu?
Har yanzu. Shi saboda burin shi in ya zo ne ya samu ya kai ma talakawansa, in ya zo ya samu ya kai ma talakawansa. Shi yasa yake cin nasara.
Na'am, sau da dama akan samu wani abu da Hausawa kan cewa, wato kan ce a rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Kana ta magana tun zaman kakan kujera na kake ta magana alkhairai shi mai girma gwamna, kuma yana umarni da ya yi alheri a alheri. Shin waɗanda suke masu taimakawa gwamna, kama daga kwamishinoni da sakatarorin ma'aikata da shugabannin jam'iyyu da kuma wayannan PA da SASA, shin idan rijiya ta ba da ruwa gugan yana kaiwa ga masu neman ruwa?
Eh to, mafi yawancin mutanen da mai girma gwamnati taimaka, akwai wanda ke taimakon al'umma, mafi yawanci kuma ba su yi. Kuma ina jin kunne ga wanda ba su yi su dawo su yi kuma su gyara, saboda mai girma gwamnati taimake su.
ya san cewar Ba sa yi?
Mafi yawanci aka san ba komai yake sani sai an gaya mishi. Tuna ba komai za a gaya mishi ba kuma. Akwai abubuwa da yawa wanda ba a gaya mishi. Amma dai bakin gudu ya sani kuma yana jan kunne. Shi mai girma gwamnati ma yana jan kunne ga wanda ba su yi. Yace duk wanda bai iya alheri a jami'ai kujerar shi.
Ayyukan mu da ba 'yan Kebbi ba za mu so mu ji su waye da waye ne wanda suke tura wakilcin gwamna kai tsaye idan an ba su suke bayarwa.
To da farko dai akwai Akwai Garba Umar Dutsen Mari, kwamishina ne na ƙananan hukumin jihar Kebbi.
Da wa za ka ba da misali?
Mutum ne wanda yake shi kullum alkhairi yake, baya buya, baya gudu. Inda yake zaune yake zaune, kwarto da kuka sai ya share. In ce da jihar Kebbi dai babu wani dan mace wanda ya yi abin da Umar Dutsen Mari ya yi. So ya fi kowa ba mutane abin hawa, musamman motoci. Ya raba mutane motoci, yana taimako, yana gina mutane gidaje, yana taimakon mutane. Idan ka zo za ka yi aure zai tallafa maka. Duk dai abin da ya same ka zai taimake ka. Shi mutum ne kawai mai kishi.
An ce fa ruwan da ya dake ka ruwa, ba ka ganin cewa wataƙila ruwan ya dake ka ne kake bayyana haka?
A'a. Ai shi Abubakar Garba Umar Dutsen Mari kowa ya sani. Ba ni kaɗai, mutane da yawa su ga maka.
Maliya ne kenan.
Sai da mutum 2,000 wanda ya taimaka a Kebbi State. Kowace local government ban tunanin babu wanda ban tunanin bai da mutum 10 wanda ya taimaka.
Kuma dalilin mai girma gwamna.
Dalilin mai girma gwamna. Dama shi halin shi ne ai. Dama ya saba alkhairi.
Waye na biyunsa kuma misali?
To na biyunsa ai akwai kuma Shehu Abubakar na Ingila, Bulaman Gwandu, da ke yaron mai girma gwamna ne, kuma dan local government din mu ce. Kuma ni tabbaci ne, na san shi, na san waye shi. Burin shi kawai ya alheri. Zai baka kuma ya baka shawara.
Ba ka gani masu yin alherin nan suna son in mai girma gwamna ya kammala wa'adinsa ne ya jawo su kusa su masu?
Shi baya neman kujerar komai. Ba kujerar da shi, burin shi kawai mai girma gwamna ya samu ci gaba. So mai girma gwamna ya taimake shi, kuma shi ma yana taimakon al'umma. A nan yanzu dai a sun local bamu da wani irin shi wanda yake taimakon al'umma. Idan kana shiga media ai kana ganin yadda ake yi. Shi ma duk lokuta yana empowerment. Nan ba da jima ba ya ba da tallafin mashina da motoci a nan ɗakin gari da kuma kuɗaɗe da kuma tallafi na sana'a, sana'o'i.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yana foundation wanda ake cin Bulaman Gwandu Foundation. Wannan foundation yana taimakon gajiyayyi, marasa lafiya da sauran mutane da marayu, har yana ɗaukar irin student haka, yana biya musu registration. Sannan shi bai damu da sai dan local government din shi ba.
Kowa daga ina
Kebbi State kowa nashi ne. Yana taimakon kowa. Saboda mutum ne mai kirki, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda kai burin shi ya alkhairi. Kusan Bulaman Gwandu, Abubakar Shehu na Ingila ya san shi da alkhairi.
Na'am. To baya ga waɗannan, makalli harka abin da ya shafi matasa, kasancewa su shine ƙashin bayan al'umma. Shin aya cewa mai girma gwamna yana ƙarfafawa matasa wajen su tsaya da ƙafafuwansu ko kuma a dama da su a madafun iko misali?
Yana taimakawa matasa. In ka dibi commissioner na youth, ai matashi ne, kuma ya bashi ne don a taimaki matasa. Ana son matasa ai, akwai matasa da yawa wanda suka samu riba wannan gwamnati da yawa. Akwai su da yawa kuma sun samu. Kuma matasan mu na Kebbi ai an samu canjin yanayi bisa gada inda an ka hito yanzu matashi, matasa ire-iren musu da yawa sun samu dama. Musamman ma yanzu irin a ce Makka, mutane matasa da yawa sun je Makka. Kuma sai dai mai gidan gwamna, tunda mai gidan gwamna ya ci gwamna, na ina kida maka matashi ya 1000 wanda ya je Makka, kuma ta sanadiyar wannan gwamnati.
A ƙasa da shekara 3.
A ce duk shekara ana samun mutane da yawa wanda suke zuwa. Kaga taimaki al'umma kenan.
Na'am, su je su sauke farali. Na'am, to baya ga waɗannan, ana ganin kamar yadda kake ta batun magana alheri, sai ana ganin cewar ba ka ganin cewar wasu ce watakila kawai yadda ake ɗin nan ya kamata a yi aiki ne maimakon a yi ta ba da kuɗi?
A yana aikin ai.
Ana aiki kuma ana ba da
Yana aiki, yana ba da kuɗi, kuma sannan ya da mataimaka masu taimakawa, kamar shi yan dinama dan majan Gwandu, Injiniya Umar Faruk, da yake shi sunukin mai girma gwamnan ne. Shi ma mutum ne wanda yake da tausayi, mutum ne wanda yake da alheri. Shi burin shi kawai alheri, mutum ne wanda zai baka abu kuma ya ma godiya. Ni na san shi, ba wai wani ya gaya ba, ni na san dan na je wajen shi kuma ya taimake ni. Saboda in ce maka duniya shi fara bani mayan kuɗi, kuma ba ni kaɗai ba. Ko bai san ka katare shi zai tsaya a hanya. Mutum ne wanda yake burin shi kawai bai wuce mai girma gwamna ya kuma kujerar shi ba. Kuma ba kujera yake nema ba shi ma.
Na'am, to baya ga jihar Kebbi, mu kalli ƙasa, shin me kake ganin zai bambanta siyasar 2027 da kuma wadda ta gabata ta 2023? Me kake ganin zai bambanta?
To ba zan ce wani abu ba da yawa, na san kuma za a ɗauki ba daɗi. Saboda jam'iyyu sun rabu da yawa. To insha Allah na tunanin kuma APC za ta samu nasara saboda rabuwar jam'iyyu. Saboda rabuwar kawo na ake cewa ko. Haka idan ka ce akwai ADC, akwai NDC, to nan ne ina ka tunanin za mu samu nasara. Saboda idan ka ƙida ka calculation ɗaya da siyasa take, mu ne kan gaba in Allah ya yarda, kuma za mu samu nasara. Sannan mutane da ka cewa wai Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, ba Bola Ahmed Tinubu za mu kalla, mu kalle da ƙasa take. Ba daga shi ba ne, daga yanayin ƙasa ce. Abu ne wanda Allah ya kawo, ba daga shi ba ne, daga ƙasa ce. Ko ba haka ba ne? To ka gani.
To ƙwarai da gaske. To ina ga batun maganar siyasar ba da kuɗi ko kuma ba da zannuwa ko taliya, shin kana ganin 'yan ƙasa za su iya karɓan wannan taliyan ko
Eh, to za su iya karɓa, wasu za su iya amsa. Kuma duk da kaji ana cewa mutane suna cewa wai ai za su ansa, ba za su jewa ba, maganar maza ce. Kamar ni yanzu misali, at least ka ni a matakin waɗita inda na fito, akalla yana da mutum sama ga mutum 200 wanda ke siyasa da ni. To ko da a ce kila ba su yin shi Bola Ahmed Tinubu, idan ce su yi ai za su yi, ko ban ba su komai ba, balle ma na ba su abun. Dama shine ai, dama shi a siyasa ai. Wa kake da su, ka gane ko? Wa kake da su suna dama. Siyasa wai ba ta wane da wane wane bace, a'a, mutane kila a ce ga state kuma da mutum 20 kila, wannan ko wani mutum 20 yana mutum 1000. To kaga an ci zaɓe kenan misali. Shine ake duba ma ai, ba wani abu ba wanda kila kana yi magana a ji.
Shine lissafi.
Kamar ni misali ina da wanda nake magana su ji, kuma suna iya siyasa da ni. Kaga ai shine akan gaba. Yanzu don kila misali an tsaye da wani dan takara, kamar yanzu a sun local government din mu, akwai wasu wanda ba Faruku mai sunan suka so ba, Umar Mai Gandi suka so. So amma idan aka zo zaɓe, ko da ba su son shi, ni wayannan mutane ina ce su zaɓa, ai shi su zaɓe.
Misali, saboda ci gaban jam'iyyar mu da APC.
Tabbas.
Kafin ce ni ko? Ko kuma yana kila ni ba shi nake ba, ila Umar Mai Gandi nake. To amma kuma idan aka zo zaɓe ai zan yi shi, saboda kila ni ma ina da iyayen gida ko kuma ubanni wanda za su bani umarni.
Wanda su ce maka kai.
To shine dama ai.
To baya ga wannan, misali idan ka kalli a batu na harkar taliya, duk da ma dai kana ganin cewa wasu za su iya karɓa su bi da dai makamantansu. To me kuke hasashe dangane da wannan zaɓe da ke ƙara karatowa?
Hasashen da muke, mu yadda nasara, mu za mu ci nasara insha Allah.
Na'am, baka fargaba?
A ban taɓa jin fargaba komai ba.
To me zaka iya cewa 'yan Najeriya, misali me APC nan ta yi wa Najeriya wadda ake ganin musamman arewacin Najeriya ya kamata su sake ba wa shi shugaban ƙasa su Bola Ahmed Tinubu dama a karo na biyu?
To ai shi Bola Ahmed Tinubu ya taimaki gwamnoni, in ka lura. Ya taimaki gwamnoni.
Kana ga matsalan daga wasu gwamnoni?
Ai, wasu daga wasu gwamnoni ne, amma mu gwamnan mu alhamdulillah gaskiya abin da aka mishi ya mu al'umma.
So dai so ne, amma son kai ya
Son kai yafi, kuma shi yana yi ne, shi yasa gaji ina faɗin shi. Ba dan shi kadai na sani ba.
Misali. Misali, ba da wani misali a wani jihar mu gani.
Wai in ba da misali kaman a wata
jihan wani gwamnan da shi ma yake ci gaba da kawo wa 'yan
kaman Borno haka. Zulum kaga shi ma yana ƙoƙari.
Eh, lalle dai To baya ga waɗannan batutuwa, abubuwa suna ta faruwa.
Ko ba haka ba ne? Sannan ga Sokoto kuma, Ahmad Ali Sokoto.
Na makwabtanka kenan.
Yana ƙoƙari sosai Ahmad Ali Sokoto. Kuma insha Allah da mu da shi duk za mu ci zaɓen mu in Allah ya yarda.
To lalle, to sai muna muku fatan alheri. To idan ka ɗauki waɗannan matsaloli na arewacin Najeriya.
Sannan sori da Allah, ga kuma Bago. Umar Bago, ka san shi ma yana ƙoƙari bakin gudu yana ƙoƙari.
Na Niger. Duk dai makwabtanka kake kawo mutum ɗaya ka tsallaka.
Ai wanda ke da ƙoƙari ne kusan cikila su fi ƙoƙari aka ci su ne ke faɗi. Ai Borno tana da nisa gare ni.
Watakila kuma Watakila kuma hanya ya biyo da kai waɗannan jihohi da kake ambatowa.
Hanya biyu da ni. Kaga ai Borno tana nisa gare ni, Borno.
Eh, ƙwarai da gaske.
Misali kuma ga Kano ne, idan ka dawo Kano tun da yanzu ana tare, shi ma yana ƙoƙari gwamnan Kano.
Saboda ana tare.
Ba don ana tare ba, yace duk da yake ana tare ai shi ma yana ƙoƙari bakin gudu.
Kwarai da gaske.
Ko Zamfara ma nan shi da Lawal da insha Allah zai ci zaɓen sa ai.
Na'am, duk dai jam'iyyun ku dai ka lissafo.
Insha Allah.
Eh, to muna godiya
Ban jin a kota nan da arewa wata state wadda za su iya ci.
To ai ga jihar Bauchi na yi. Ga jihar Bauchi ba.
Wannan babu cewa komai, sai dai abin da Allah ya yi.
To lokaci alƙali.
To Allah ya ba mu nasara.
Na to ami haka. To a matsalolin da suka dabaibaye arewacin Najeriya, a tunaninka, kasancewar ka matashi wadda kake gwagwarmaya, kuma ana ta ma watakila nan gaba mu ji ka tsaya takara da dai makamantansu.
Ai ba ma na tsaya takara ba, yadda nake ji a jikina. Ina tunanin insha Allah in Honorable Bello ya kawo ya kare, ni zan ansa insha Allah.
To muna fata.
Suru ba gudu da ke dai na fito yanzu neman dan majalisa na jiha na su local government da ke saboda shawarori da kuma duba wasu abubuwa da kuma hangen wasu abubuwa da kuma lokaci idan ƙara su bai sa na jaye ba tare da an ce in jaye ba da ba wannan takarar tawa. So amma ina tunanin insha Allah nan bayan shekara 4 ai abubuwan da ake so a samu ko a kai ga su an kai ga su. Allah da ina tunanin idan Bello ya kawo jiha kare, ni zan anshi kujerar. Insha Allah.
Kana da sha'awan karɓan kujera.
Insha Allah ina jin a raina zan shiga insha Allah.
To muna fata Allah tabbatar da alheri.
To, amin, To, amin, amin.
To wannan ba ga waɗannan abubuwan, kasancewar ga matashi, wani shawara kake ba matasa masu tasowa wanda suke da ra'ayin yin siyasa, musamman shin ya kalli siyasar ubangida akwai tasiri haka?
Eh, to abin da nake ba matasa shawara dai su yi sana'a. Su kasuwanci ya fi komai. Ko da aka shiga siyasa zan cewa kana da abinka, kana kasuwanci, a yi noma. Su ko da ka shiga siyasa ka raba hannun ka raba kauka biyu, kana siyasa kana kasuwa. To in dai ana hakan to ba za a samu matsala ba, kuma za a samu riba. So siyasa ita kanta ita kaɗai ba ta yi, sai hada da wani kasuwanci ko noma.
Na'am. A wajen biyayya da iyayen gidan siyasa kuma me za ka yi faɗa, musamman wasu matasan da suke da sha'awa, domin mun ga wasu suna ta wasu suna
To ai da makasan shi yaro bai kai gaci sai da babban shi. Da kun biyayya tana da kyau. Duk wanda ya biyo za a bi shi ma wata rana. Kun biyayya tana da kyau. Duk da muna da ƙarancin biyayya kuma muna da ƙarancin haƙuri. Amma idan an yi biyayya za a samu nasara insha Allah. Mun komai daren daɗewa. So in dai ka bi mai gidanka ko bai taimake ka ba, sanar da wani zai taimake ka.
Kwarai da gaske.
Duka haɗu da wani wanda ka son ka, masoyinka. So tari da zaka bi wanga wani ka bi an ba shi masoyinka ba. So dama shi aken biyayya. Kuma ina kira ga su cabinet din mai girma gwamna wanda ba su alheri da su ci gaba da alheri, kuma ya kamata a ce suna taimakon al'umma. So mai girma gwamna ya taimake su, duk wani wanda ka sani a tare mai girma gwamna, ba wanda mai girma gwamna bai taimaka ba. So muna kira gare su da su taimaki al'umma. In kun ba su yi ba, za mu sa a cire su.
To abin zai
Ka gani kaman ba kowa nake ba misali ko? To za mu sa a cire su, za mu haɗa mai girma gwamna. Ka san ko duk abin da kai ga mai girma gwamna Zai ɗauki mataki. Shi da an abu na ɗaukar mataki. In dai ya bincika ya tabbata haka nan ne. To babu abin za su yi bancin mai gidan gwamnati taimake su, musu taimake al'umma. Saboda yanzu kamar an taimake ni, ila ina 0%, an to an ɗauke ni, an talabe ni, na tashi, kuma in ce ni ban taimako na ƙasa, haka bai ba ai.
Eh, lalle dai kan. To wannan
Kamar wannan waɗi ɗaya daga cikin waɗanda ke taimako jihar Kebbi, cikin kashi 100 ko kashi 3 ban faɗa ba, akwai mutane da yawa wanda ke taimako, wanda kamar in ka zo su local government ɗin, akwai Ibrahim AI Suru Bardan Bungudu. Shi ma mu shi na national financial secretary ne na APC na jihar Kebbi. Shi ma abokin mai girma gwamna ne, kuma aminu mai girma gwamna ne. Shi ma da al'umma. Sai in ce a su local government yana ɗaya daga cikin na ɗaya zuwa na biyu wanda su ne jigogin mu a su local government, da yake akwai tsohon gwamna Saidu na samu ɗakin gari. Sannan in ka je akwai mutane da yawa, ila shi honorable Umar Mai Gandi, shi ma yana taimakon al'umma, shi ma yana da alkhairi. To shi yasa kaga nake ganin kamar su local government din kamar za mu samu nasara, kuma mu ba mu wani fargaba, za mu ci zaɓen mu insha Allah. Akwai kuma advisor na mai girma gwamna Dan Atu, Abubakar Dan Atu, da sauran mutane dai ga sunan wa'anda ban kama sunayensu ba. Akwai kuma Umar Dan Farsuru, kuma House of Assembly din mu, shi ma mutum ne wanda yake yana da alheri. Kuma muna ƙara neman alfarma ga mai girma gwamna ya ƙara taimakon Honorable Umar Dan Fari saboda ya ci gaba da aikin alkhairin da yake don musu mai girma gwamna. Kuma burin shi bai wuce kawai mai girma gwamna ya ci zaɓe ba.
Na'am, to ba ga waɗannan tilin nasarori da misali aka samu da kuma kiraye-kiraye musamman a su masu taimaka mai girma gwamna na cewar su ma fa su yi koyi da mai girma gwamna wajen in an bayar a ringa bayarwa, ya ringa kaiwa na ƙasa. Mu kalli batu na abin da ya shafi zuwa yanzu, ka kalli jihar Kebbi kafin zuwan shi gwamna da kuma zuwa yanzu, ya za ka kwatanta ci gaba?
Gaskiya ci gaba bai adadi. Saboda zo mai girma gwamna ya canza tsari.
ya canza
Ko a cikin birnin mu na jiha za ga ta yanayin birnin mu jiha ya canza tsari. Jihar ta yi kyau, an ƙawata jiha, an taimaki al'umma na jiha. Saboda kasan shi hannun gwamna bai kai ga kowa. So biyu a ce kai ga kowa, amma ya taimakon wasu don su taimaki wasu. To mafi yawanci wanda aka taimakon kalilan ne ke taimakon al'umma. Wasu ba su taimakon al'umma. Amma muna kira gare su wanda ba su taimako su taimaki al'umma da an taimake su. Bai girma gwamna bai musu keta ba, ya taimake su. Ka gane ko? Ya taimake su, don haka kuma ya kamata su taimaki al'umma. Kamar yanzu inda a ce kila za a bani wata yar dama, da ga da abubuwa za su canza nan, kila a ce nan zuwa wata 2 kila a bani wata yar kujera nan, ga abubuwa za su canza. So ban ga dalilin a ba taimaki ni in kasa taimakon wani ba.
A gaskiya dai.
Ka gane ko?
Kwarai da gaske. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun yadda muke tattaunawa tare da Honorable Sani Umar, wato Jakada, wanda yake dan siyasa ne kuma mai shari'a akan fashin da fashin baki akan al'amura na siyasa, kuma dan asalin jihar Kebbi, wadda dai ana ta damawa da shi da dai makamantansu. Kun je dai kira-kira da kuma abubuwan da muka tattauna dangane da batun zabuka da ake ganin suke ta ƙara tunkarowa da kuma abubuwan da suke ta faruwa a jam'iyyu daban-daban, musamman jam'iyyarsa ta APC. A Honorable, a gurguje muna da ɗan wasu mintuna da suka rage mana. Idan muka kalli yanzu, me kake tutiya, me za ka iya tutiya da shi dangane da cewar ko don wannan aikin Nasiru Kauran Gwandu zai iya dawowa a karo na biyu?
So abu na farko dai, kamar jihar Kebbi, sakatariyar ta jihar Kebbi, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari saboda an kare kuma an koma an fara aiki a ciki.
Sakatariyar jiha.
Sakatariyar ta jihar Kebbi. Sannan abu na biyu, ga wani aiki ne na Zuru, daga Koko zuwa Zuru. Babban aiki ne wanda ya shekaru wa shekaru ba aikin ba. Daga zo duk da yake federal work ne, amma mai girma gwamna ya shi ya yi aikin ma yanzu haka an yi nisa. Ka gane ko? A Yawuri Emirate ma ya aiki, cikin garin Yawuri an yi titi mai hannu biyu. Argungu Emirate ma ya yi aiki, sai dai sauran wuraren da bai taba ba irin sauran, sai dai karo na biyu insha Allah. Muna tunanin a taba ko ina da ko ina.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu haka yanzu yana kan aiki. Kamar Gondo haka, cin ƙauyukan ta ƙauyukan Gondo na akwai inda ya ayyuka da yawa. Tituna da yawa wanda yi. Ina ganin ba mu taɓa samun gwamna wanda ya yi aikin da ya ba cikin 'yan shekaru kalilan na hawan shi mulki.
Mu kalli matakin ƙasa, ba ka ganin cewar yanda Peter Obi ya fito tare da Kwankwaso, ba ka ganin su kawo muku tikas wajen ganin sun kada Asiwaju Bola Mai Tinubu?
To ai shi Kwankwaso Kano ce kawai yake da ita, bancin Kano akwai ta jiha. Sanko Kano ba cin ta zai yi ba.
Me yasa bai?
Misali ko da a ce Kano za a raba ta biyu misali, ga ba wani abu ba ne, mu adda rabin ko he da rabi, dan mu za mu samu nasara. Ka gane ko? Saboda bai yiwu a ce Ganduje na APC, Abba gwamna na APC, Abba Bichi na APC, Barau Maliya na APC, Kawu Sumaila na APC, Sagir Koki su suna APC, a ce kuma aka da APC a Kano.
Ga Malam Barau. Ga Malam Ibrahim Shekarau.
Ga Malam Ibrahim Shekarau. Ai bai yiwu a ce ai APC ta wada a jihar Kano. Kawai dai aka dai mutane ne kawai yan wanda ba su da yawa ke tattuwa suna ta wasu maganganu a kai.
To amma Peter Obi, an ga lokacin an gwada kwanji a lokacin zaɓen 2023, an ga yadda ya ci Nasarawa, ya ci birnin tarayya Abuja, ya ci Lagos, ya ci Nasarawa, ya ci Plateau. Ba ka ganin cewar wannan karon da gaske za a yi kuma za a iya samun nasara, kasancewar ya hada da shi Peter, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso?
Ai wancan karon da bai da wannan karo abubuwa sun canza.
To.
Ai yanzu baya da mutane ai. So ko yanzu an fince aqidar sa. So kansa yake so. Ka gane ko? An fince shi a yanzu mutane yake da shi. Ai Peter Obi baya da mutane. Kamar jihar mu Kebbi, wa daga Peter Obi a jihar Kebbi misali? Tun can ne a gida gare ni, ai bai da kowa a jihar Kebbi a Peter Obi.
To amma jami'ar sau take za ta yi takara ai.
Wace?
Jami'ar ta NDC.
To ni dai ban ji ba, kuma ban ga alama, kun ba ta da nasara, babu wani tasiri gare ta a jihar Kebbi.
To kana ganin ADC ma baranta na NDC?
Eh, ko ADC da suke wani ta wani abu, ai ba wani nasara suke da shi ba.
To duk da ma dai ka ce wai lumbu-lumbu ne kawai, ba wani wannan.
A Lumbu ne gaskiya.
Na'am. To baya ga wannan, mu leƙa jami'ar ADC, ai suna da ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar, lura da mashahurai tsofaffin 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa irin su Malam Nasiru Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, irin su Abubakar Malami na jihar Ka, tsohon ministan shari'a, sannan ga su irin Rauf Aregbesola, ga su Sanata David Mark, ga shi mutane irin su Amaechi, ga su nan da yawan gaske. Shin ba ka ganin cewar sun shirya?
To ai duk mafi yawancin su babu mai cin state ita. Duk wanda ka ambata, mafi yawancin su ba su cin state su. Kalilan ne ke ci, mafi yawancin su ba su ci. Sannan ka mance kowace zaɓen da ya gabata wanda a ƙari a shi Bola Ahmed Tinubu ci zaɓe, ai yana gama Atiku, balle yanzu da yake saman mulki kuma shine kan kujera kuma ya taimaki al'umma. Shi ma ya taimako Bola Ahmed Tinubu. Yanayin ƙasa ce a haka, kuma daga shi ba ne. In kana tun lokacin Buhari abin yake.
Menene ra'ayinka kan kalaman Sanata Abdulaziz Yari na cewar ya kamata kura ta mara aniyar ta baya, na cewar ya kamata 'yan arewa su rama biki, na cewar su goyi bayan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Saboda ya taimaki 'yan arewa, ya taimaki al'umma 'yan arewa. Abin da ke ga maka akai na ce a ce ka an taimake ka, an taimake wannan, an taimake ni, to mu kuma muna magoya ba muna da al'umma wanda suke yi da mu, shine a taimako ai. Tunda shi Bola Ahmed Tinubu ai ba kowa ya sani ba, amma akwai mutanen da ya sani ko state wanda ya taimake su kuma suna taimakon mutane. Dama shi ne nasara, kuma shine siyasa. Ko ba ka ban tunda ba zuwa zai yi wajen talakawan gaba ɗaya ba, ko wace ward ko kuma wace local government ya Sai dai wakilai, kuma yana da wakilai da yawa, kuma ya taimake wakilai da yawa.
Sai dai wakilai.
Kuma wakilan sun taimaki.
So dai kana ganin cewar ba wanda zai iya fitowa, kasancewar Atiku da Abubakar dan arewacin Najeriya, kana ba ganin 'yan arewa za su iya watsi da Tinubu?
To ai kana tunawa shi ma Kashin Shettima dan arewa ne, kuma shi ma yana da al'umma, Kashin Shettima.
Na'am. Abinda mutane suke cewa su sun gaji da yin muzulun ticket ne, shine maganar da suke batun maganar zaɓen ku.
To ai insha Allah dai za a ci zaɓe.
Ba ka so maganar ta yi nisa?
Ba na son to wani magana za ta yi nisa, tun na san dai mu adda nasara. Ka gane, mu adda nasara. Ai mutanen da suke jawo su musulun musulun ticket, magana ce kawai suke. Magana ce kawai suke.
Na'am. To waɗannan zaɓukan fidda gwani, wadda me kake gani jawo wasu 'yan siyasa suka kasa samun tikitin komawa ko a majalisa ko a wasu ya matakai daban-daban, wanda mun ga tsofaffi?
Mafi yawanci da yawa sun yi, sun yi, sun yi, kuma ba wani abu suke ma al'ummar su ba, ko kuma ila an samu wanda ya fi su inganci, ya fi su quality, ya fi su taimakon al'umma. Ka gane? To sai aka ba su haƙuri akan su ya haƙuri shi ma ya taba. To shine kawai ya kawo wannan matsala. Kuma a ga haka yarjejeniya ta yi kyau bisa ga aje primaries. So primaries shi ke kawo faɗa da wasu abubuwa da yawa, amma yarjejeniya ta yi kyau a ce an tsaya an sulhu ga fati. In dai fati ingantaccen fati ne, sulhu ake yi.
Ga ba ka ganin cewar ficewar shi mai doki daga jihar Kebbi a cikin jam'iyyar ku ta APC, ba ka ganin zai haifar da wani gibi?
Babu gibi da zai haifar, saboda ko su ma in zuran ai sun bar, sun dawo da kirsa. Sun dawo da kirsa su in zuran ai, saboda su suka bashi kuɗa, kuma yanzu sun ji bai kyauta ba, saboda ya je bai musu abin da ya kamata ba. Misali dan baya zuwa gida, baya zuwa gida.
Na'am, ba ka ganin
Amma shi Jafaru Gajere, ba wai dan ina kusanci da shi ba, abu ne wanda na sani, kowa ya sani, duk wani yankin Zure sani yana taimakon al'umma tun kafin ya ce zai fito takara, sai da shekara 5, sai da shekaru da yawa, duk abin da ya samu na taimakon al'umma. Kaga ko to irin shi ake so.
Na'am. To ba ga waɗannan mata kusan su ne kaso 75 kan gaba wajen kaɗa ƙuri'u a ranar zaɓe. Shin menene kiranka ga mata, musamman daga jihar ta da ka fito da kuma ƙasa baki ɗaya?
To ni kira na ga mata, kowa ta je ta yanka kati ta zaɓe, saboda mu dangwala ma Bola Ahmed Tinubu Da gwamnan mu Kwamar da Nasir Idris Kauran Gwandu. Saboda inda suka tsaya su ci gaba da aiki alkhairin da suka tsaya. Inda suka tsaya su ci gaba da yi. So shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, na san idan ya kuma karo na biyu zai ayyuka sosai, kuma yana da wannan burin a zuciyar shi. Kuma yana son ya yi. Kuma yana da wani mutane masu ba shawara, kan musamman shi kuma gwamnan Musa Idu Usman na samu ɗakin gari. So shi ma lokacin da ya gwamna ya taimaki al'umma, kuma yana ba shi mai girma gwamna shawara. Kusan ce kamar shi ne DG na kamfen ɗinmu na Kebbi State. Sannan kuma ga Santa Muhammadu Adamu Aliero. Kasan shi ma ya gwamna, kuma ya taimaki al'umma, shi ma yana ba shi shawara. To shi yasa ga hankalin shi ya saitu. Kuma shi kasan shi gwamna yana da tunani sosai. So dakta ne in ka lura ai. Ba bokon ba, akwai karatun boko, akwai na Allah, kuma akwai hikima.
So
shi kawai burin shi ya za a yi taimaki al'umma, burin shi ya za a yi taimaki al'umma. Sannan in ka duba gani kamar dan shi Anas Nasir Idris Kauran Gwandu yana taimako ai. Dan shi ne, dan mai girma gwamna yana taimako matasa sosai. Yana da al'umma ai. A jihar Kebbi dai ban taɓa sanin ayan wani gwamna wanda an ka samu dan shi ya abin da shi dan gwamnan gana mu ya ba yanzu. Saboda bakin gwargwado dai hannun shi na zuwa yana basuwa. Kuma yana sauran al'umma.
To baya ga waɗannan abubuwa, a dunkule mu kalli jam'iyyar ku ta APC, watakila ba za a rasa wasu jam'iyyar, watakila wasu jam'iyyu za ka ga ana samun matsala a cikin jam'iyyar daga wani ɓangare wani ɓangare a cikin jam'iyyar. Abun yake a jihar?
Eh, ka san ai duk zamantakewa ko na mutum huɗu ne ana samun matsala. Amma kuma wannan duk ba wata matsala bace in an zo zaɓe, wannan duk wuce aiki. Ai ta ranar zaɓe daban take da kowace rana. So ita ranar zaɓe fuskanta ka ake ta nasara, to dole a haɗa hankali, a haɗa kuma kawai saboda a ci buri kuma a samu nasara. Duk abin da kake da shi zaka aji, sai bayan an ci nasara na sannan za a zo kuma a ci gaba da inda aka tsaya.
Idan na fahimce ka kenan, duk wata matsala zuwa yanzu ba wani matsala
ba. Wata matsala bace, insha Allah za ta wuce. Mai wucewa ce ai.
Za ku zo ku haɗa kai da
Za a haɗa kai ai. Ai kuma an samu haɗin kai, an samu daidaituwa. Sun mutane da suka rubuta takarda ta sun jiya takara kako an samu nasara ga jiha.
Ba ta
saboda ba mu taɓa samun haka ba in ba wani karo ba. Lokacin kamar da Nasir Idris Gwandu, a ce dan takara da kanshi zai cewa ya jayi, ya ma lama wani, ya ga akwai daidaituwa kenan. Akwai kuma fahimta. Saboda kaga inda a ce babu daidaituwa ko fahimta, wani zai ce bala bai bari ko bai jayewa sai an yi. Amma ko ina da ka sani Kebbi State ba, ko ina, ko local government, an samu daidaituwa, an samu sulhu.
Na to a ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya? Saƙonka ga 'yan Najeriya.
To saƙona ga 'yan Najeriya, mu yi addu'a, mu roki Allah mafi alkhairi. Shi kaɗai ne saƙona ga 'yan Najeriya. Kuma Allah ya ci da ƙasar mu gaba, ya ba mu nasara, ya taimake mu. Allah ya muna kariya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gata ta da kai. Masu kallon mu, hali na lokaci, duka duka nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma wani satin ranar Litinin idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki daga ɓangaren abin shafi masu haska mana da masu lura da kamarori da masu tacewa da dukkanin abokan aiki, muna muku fata alkhairi tare da fatan kun za ku kasance da akwatin talabijin ɗinku akan akwatin talabijin ɗinku na Kaftan TV. Sunana Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Sani Umar Jakada, wanda yake dan siyasa ne, dan gwagwarmaya da dai sauransu, wanda yake dan asalin jihar Kebbi ne, mazaunin birnin tarayya Abuja yake gudanar da harkokinsa. Tare da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.